Yanzu ba za ku nan bai ba zai fi ba. Idan ba gani kuke so ku yi ba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda yau ma ya kawo mu wannan dare na Asabar da muke nazari cikin ilmul miras, ilmul fara'id. Kamar yadda muka ce, wannan ilimi kada yunsa, kad yunsa, ko ba haka ba, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni da cewa za a samu lokacin da yakhtalifu thnani fil mas'alati wal fariida, mutum biyu za su yi saɓani, falam yajida man yukhbiruhuma, ba za su samu mai ba su labarin abin yadda yake ba. Za a samu wannan zai zo. To idan kuma aka kasa raba gado, za a yi yaƙi kenan, don tsakanin ɗan adam da kuɗi, idan wani aka raba ya ga an cuce shi, ba zai yarda ba. To wannan yana nuna mana ƙarfafa hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin cewa daga cikin alamun ƙiyama za a ɗauke ilimi. Ba wai za a duba takarda a rasa rubutun ba ne, rubutu na nan, amma gane shi shine zai yi wahala. Saboda haka jahilci zai yawaita. Duk lokacin da ilimi ya yi ƙaranci, jahilci zai yawaita, har ya zamanto mutane su riƙa zaɓen jagorori jahilai, su ɓata su ɓatar. Wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In jahilci ya yi yawa, to sai ka ga da masani da jahili duk ɗaya. In an tahi zaɓe, sai a zaɓi jahilai. To Allah ya mana mai kyau. Alamun da da kaka. Shin idan mutum ya mutu ya bar ‘yan uwa, ya bar kaka, za su haɗu su yi gado? Malamai sun tattauna. Saboda me? Saboda babu nassi wanda ya faɗi yadda za a yi. Da farko ma sabbai kowa yana tsoron abin, suka ƙi magana, sai da aka samu wasu daga cikinsu, tunda ƙadiyya irin wannan za ta faru a wani garin a wani lokacin, to dole a san yadda za a raba ta. Aka dai suka yi bayanai cewa za a yi gado tsakanin Mu duba wannan littafi na Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni, malami a tsangayar koyar da shari'a a garin Makka, rahimahullah, Allah ya gafarta masa. Za mu duba shafi na 83. Ta muka ce kowace ƙasa a duniya akwai tsari na shari'a wanda duk abin da ya rikice, to in ba inda za a je a raba gardama, to matsala ta faru. Shi yasa ake cewa idan kotuna sun samu matsala, to komai ma ya lalace, don wanda aka zalunta dama zai yi ƙoƙari ne ya tafi kotu a dawo masa da haƙƙinsa. To idan kotu ta fara gaba da baya, a je gaba a dawo baya, to za a samu matsala a cikin wannan al'umma, don duk jama'a za su rena kotu. A madadin ana girmama kotu, to sai a daina girmama ta, don ta faɗa ta warware, ta sake faɗa ta sake warwarewa, ya ce abin ma ya zama wasan yara, wanne za mu ɗauka? Muka ce saɓani tsakanin maluma abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi, saboda me? Saboda fahimta daban-daban ce. Kamar yadda muke a kamanni, in ka ga fuskar wane, ta wane ne, ko fuskokinmu da iri ɗaya, to haka kuma muryoyinmu daban-daban. Ko baka ga mutum ba, idan ya yi magana ce a ga muryar wane. Sau da yawa a rediyo ba ka ganin mutumin da yake magana, amma sai ka ji ka ce yau wane ne yake karanta labaru. Daban-daban muryar mu ko? To haka nan kuma fahimtar take daban-daban. Ko mutane 'ya'yan gida ɗaya ne, a ce 'yan tagwaye, to fahimtarsu daban-daban. Haka Allah ya yi. An gudanar da bincike na ilimi a ilimin nafs a tarbawi a ƙasashe daban-daban a duniya, da ƙasashen musulmi da ƙasashen waɗanda ba musulmi ba, an tabbatar da alfuruqul fardiyya, bambance-bambance tsakanin mutane. To idan haka muke, dole za ka fahimci daban a wani nassi, ne kuma in fahimci daban. To shine yasa idan ƙasa za ta yi tsari na shari'a, sai a zauna a zaɓi ƙaulin da za a yi aiki da shi a wannan ƙasa. Don wannan ya ce yes, wannan ya ce no. To yaya za a yi kar a riƙa tanaƙuzi a ƙasa? Shine sai a zaɓo ƙaulin da aka ɗauka a wannan ƙasa, a yi kundi, a ce da shi za a yi shari'a. Kowa, alƙalai da lauyoyi, kowa zai ƙoƙarin ya ga ya san abin da wannan kundi ya ƙunsa, don in zai yanke hukunci ya kafa dalili da shi. Jama'a muna ji? To, haka abin yake a ɓangaren hukuk. Hukuk Kamar maganan gado, kamar maganan haƙƙi na auratayya, na bashi, dole a ɗauki ƙauli da za a yi amfani da shi ya zamanto in an yanke hukunci, to in an samu saɓani ma, to ba saɓani ne na cewa an ɗauko ƙaulin wane an gauraya da na wane sun zama daban-daban ba, kowa zai amfani da wannan ƙaulin. Ƙanunul ahwali shakhsiyya, akwai ƙanun na halayen zamantakewa da kai da matarka kun yi sa'a kun samu ‘ya'ya, ga makwabta, ga bayi ga mai bayin, ga mu'amalarka ta saya da sayarwa, kana ba da bashi ana baka bashi, kana yin rance, kana yin sautu, kana yin sako, kana yin waye, duk dai waɗannan abubuwa sun shafi ɗan adam da al'ummar da yake rayuwa tare da su. Kun gane jama'a? Wa qad nassa al-qanun al-ahwal ash-shakhsiyya al-mutabbaq fi Suriya. Haƙiƙa dokokin zamantakewa ɗan adam wanda ake amfani da shi a Siriya. Suriya ita ce ake cewa Sham a daɗaɗɗen zamani, amma tsohuwar Sham da Falasɗin da Urdun, Jordan kenan, da Falasɗin, Urdun, Lebanon da ita Siriya ɗin ta yau, ita ce tsohuwar Sham. An ce ƙasar Sham da waɗannan ƙasashe guda huɗu ne a yau. To ita Siriya tana da dokoki filmadda 289, wato kowane abu sai ka bashi lamba, sai na yanke hukuncin nan dogaro da littafi kaza, sakun layi na kaza, ko ba haka ba? Abin da aka rubuta gashi nan. Alif, idan shama aljaddu al'asabi, idan kaka sahihi shine jaddul asabi, uban uba, mal ikhwa wal akhawatu li abawaini, idan za su yi gado tare da ‘yan uwa maza, ‘yan uwan ko mata, shaƙiƙai auli abin ko kuma li abbai, fa innahu yuqasimuhum. To na farko aka ce an yadda a Siriya kaka yayi rabo daidai da daidai tare da ‘yan uwa, in kanu zukuran faqat, idan maza ne kawai, idan maza ne kawai, misali, ga na maza kawai, jaddun, akhun shaqiq, in ba shaqiqun daba'an li abin ma ya wadatar, akhun shaqiq, akhun shaqiq. Idan an ce muqasama, to ana nufin sai a ƙirga su kawai. Kuna ji?
Sai a ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai a ce matsala mai huɗu, kowa ɗaya ɗaya. Kowa zai iya raba ko? Banda dai wanda bai zo makarantar nan ba, ko wanda ya ƙi koya. Mun gane? Ko kuma li'abin duk ɗaya ne, in ba shaƙiƙai li'abbai sun tsaya matsayarsu. Idan kuma mata ne ‘yan uwan fa, misali mu ce jaddun, ukhtun, shaqiqa, ukhtun, shaqiqa, ukhtun, shaqiqa. Taban in ba shaqiqai su ma li'abbai sun tsaya matsayinsu. Muƙasama a nan shi ma shi ne sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Su biyar ne. Me yasa muka ƙirga namiji a matsayin biyu? Don ya haɗu da mata, lizzakari misal hawil unsayayn. Saboda haka matsala mai biyar, namiji yana da biyu, waɗannan suna da ɗai-ɗai. Muƙasama ne shi ma. Na?
Wannan asiri yake.
Ah, har a garinku haka za a yi. Har a garinku. Ana kawo maka misali ne dai, har a garinku haka za ka yi. Na'am. Zukuran faqat aw zukuran wa inatha. Idan ma a ce ga kaka ɗin, ga maza da mata, su ‘yan uwan, sai ka ƙirga mazajen a bibbiyu, su kuma matan ɗaiɗai. Yawwa. Usubna ma'al far'il warithi. Na'am. Na'am. Zukuran wa inathan aw inathan aw inathan din ba shine wannan ba. Mata sun haɗu da kaka, nan kuma maza sun haɗu da kaka. Eh? Usubna ma al-far'il warithi min al-inathi. Shikenan usubna an musu asibci, saboda haka a raba kowa ya ɗau nasa. Biduni da mutum zai bar ɗiya ɗaya da kaka uban uba, tunda Allah ya ce fa in kanat wahidatan falahan nisfu, in mutum ya bar ɗiya ɗaya tana da rabi, sai a bata rabinta. To asibi zai ɗauke sauran, kaka shi ma rabi kenan. Haka ne? Na'am. A ina magana ga eh. Jama'a mun gane wannan? Ba'un idza kana al-jaddu ma akhawatin, idan kaka ya zama tare da ƴan uwa mata, ko lam yu'assibna bizukuri, wanda bai musu asibci da maza ba, wala ma wato wala ma'al furu'i ko ma'al far'i, sannan kuma babu ɗa alwaris, a babu ɗiya alfar'ul warithul inath shine mace kenan, ya reshe mai gado amma mace. Fa innahu yastahiqqu al-baqi ba'da ashabil furud bi tariqi at-ta'sib. Shikenan, idan da za a samu Misali, a ce mutumin da ya mutu yana da matan aure, yana da kaka, ba ‘ya'ya, ba kowa. Kaga ai kai tsaye idan matan aure suka ɗau nasu, idan kaka ne kawai zai ɗauke sauran ai. Idan kuma bayan matan aure akwai ‘yan uwa, akwai kaka, in aka cire na matan aure, to dama ai na matan auren kawai za a cire, ba za a ƙara komai ba, a musu ƙarin komai, sauran a raba yadda rabo ya kama. Za mu gani shi kaka zai iya zaɓi. In ya ga ‘yan uwan da yawa sai ce a bani sulusi. A gane? Sulusi zai fi masa wataran. Wataran muƙasama ta fi masa. Kamar inda aka bar ‘yar uwa mace guda ɗaya, aka bar kaka, da kaka da ‘yar uwa mace, ukhtun, eh? To, an ce ai a bata rabi. Ai, ‘yar uwa shaƙiƙiya kaman ‘ya take, ‘yar uwa, in baya, ‘yar uwa li abiya ma kamar shaƙiƙa take. Don haka bata rabanta, sai kaka ya ɗauke sauran. Amin. Fa innahu yastahiqu al-baqi ba'da ashabil furudi bi tariqi at-ta'sib. Jimun. Ala annahu idza kanat al-muqasamatu, idan a raba kowa ya ɗau nasa, aw al-irthu bi ta'sib, ko muqasama ko ta'sib, ala al-wajhi al-mutaqaddim, gwargwadon yadda ya gabata, tahrumu al-jadda min al-irthi. To a nan, wato inda ya ce ala wajhil mutaqaddimu, a nan wannan jumla mu'tarida, kun ga inda aka yi mata, aw al-inath bi ta'sibi taharumu lil-jadda min al-irthi. Idan akwai wato muƙasama da za ta hana kaka ya gado min al-inathi, aw tanqusuhu an sudusi, ko kuma za muƙasama za ta hana shi samun sudusi, utubira sahiba fardin, sai a yi la'akari da shi akan cewa shi sahibu fardin ne, sai a ba shi sudusin sai ya tafi. Ma'ana, in zai samu ƙasa da sudusi, in mutane da yawa, sai ce shi a yi masa abin nan kawai, a ba shi faralinsa, faralinsa kuma shida ne. Ai faralin uba ma shida ne akwai ‘ya'ya ko? Eh. Wala yu'tabaru fil muqasamati man kana mahjuban min al-irthi li abin. Wato idan akwai wanda ake kare shi da uba, to ba a la'akari da muƙasama, ba za a sa a ce shi ma ya yi aiki ba. Wanda ake kare shi, ba za a ce an kare shi kuma ya yi aiki ba, ba zai yi aiki ba ya hana wani samun rabansa cikakke ba. To, an kare shi da uba. Tawdihu mazhabil jumhur. Ba can mun ce jumhur sun ce kaka zai yi gado da ‘yan uwa ba, ko kuma ‘yan uwan nan maza ne ko mata? To shi muka ɗauka, shi za mu warware. Wanda suka ce ba zai gado ba mun bar su. ولتوضيح المذهب الراجح وهو مذهب الجمهور نقول، bari mu ce, innal jadda ma'al ikhwa, Lahu halatani. Kaka tare da ‘yan uwa yana da halaye biyu. Wa fi kullum min alhalataini lahu ahkamun khassa. Kowanne daga cikin halaye biyun nan yana da hukunce-hukunce keɓantattu. Nubayyinuha fi ma ya'ti ko fi ma yali. Za mu bayyana waɗannan hukunce-hukunce cikin abin da yake zuwa ɗin nan. Alhalatul ula an yujadal jaddu mal ikhwa wal akhawati faqat. Jaddu mal ikhwa wal akhawat faqat, ba sahibu fardin. Kun gane jama'a? Yawa, ba uwa ba uba. Ai biduni wujudi zi sahmin, ba a samu kowa ba daga cikin wanda aka ce rabansa kaza ne, babu. Ka an ya mutal mayyitu, kamar mai mutuwa ya mutu, wa ya turku jaddahu, ya bar kakansa, wa ikhwatahu, ya bar ‘yan uwansa, aw akhawatihi, ko ‘ya'yansa, akwai ‘yan uwansa mata, faqat kawai. Ko dai ya mutu ya bar ‘yan uwa maza, ko ya mutu ya bar ‘yan uwa mata, duna an yakuna hunaka warithun akharu, babu wani mai gado sai su, mimman yastahiqul irfa bil fardi, ba wanda ya cancanci gado da sanannen rabo, kazzaujati babu, wal ummi babu, wal bintu babu, wa ma shabaha zalik, duk abin da ya kama da wannan babu. To in wannan ne akwai yadda za a yi. Na mimman yastahiqul irfa bil fardi, daga cikin wanda ya cancanci samun gado da rabo sananne, fardu, wannan rabo shidan nan, nisfi, nisfin nisfi, nisfin nisfin nisfi, da sulusani, da sulusi, da sulusi. Na'am. Alhalatu thaniya an yujada ma'al jaddi wal ikhwa wal akhawat zu samin. Can babu zu samin, jaddu ne da ikhwa. Anan kuma ga jaddu, ga ikhwa, ga zu samin. Ai sahibu fardin kal ummi, a samu mai rabo sananne kamar uwa, wa zauji ko miji, wa zaujatu wa zaujati ko matar aure, wal binti ko diya, wa bintil ibni ko diyar ɗa, wa ma shabaha zalika, da abin da ya kama da wannan, akasin wancan. Mai ta tafiya ko?
Eh, a ƙwarai kuwa.
Eh? Wannan ba matsala. Mu je kawai. Hukumul halatil ula, halin farkon mai hukuncinsa? Fa fi halatil ula, hali na farko, huwa al-jaddu ma al-ikhwati faqat, kaka da ƴan uwa kawai, biduni wujudi zi sahmin, ba tare da samuwar ma'abucin rabo sananne ba. Yakunu lil jaddi afdalul amrayni, ya samu ya ce wanne ya fi masa, ɗaya daga cikin biyu, ko kuma ka ce akthar hissataini, ko mafi yawa daga cikin rabo biyu, mimma yali, ya zaba da ko ba'un ko alifun. Almuqasama, zai lissafi ne ya ga ƴan uwan guda nawa ne. Ku gane ko ku gane ba? Idan ya ga yawan ƴan uwan ya kai yawa, sai ya ce a bashi sulusul jami'i, ko kuma ya ce a yi muƙasama gwargwadon yadda rabansa zai yi yawa, kuma an ba shi damar wannan. Na'am.
Jama'a, yana shiga?
Ɗayan zaɓin ɗaya na biyun zaɓin.
Eh, shine thuluthu jami'il mali. Fa ayyu sahmaini kana awfara lahu ya'khudhuhu. Kowanne daga cikin rabo biyun nan ya cika gare shi, ma'ana ya ga ya fi masa yawa, to ya karɓe shi. Fa in kanat al muqasamatu afdala akhadha irthahu bil muqasama. Idan muqasama ce ta fi masa, ya karɓi rabansa bil muqasama. In ya ga ‘yan kaɗan ne, ce a raba, a raba, kowa ba shi ɗaya. Idan su biyu ne misali, daga jaddu sai aku, sai ta yi muƙasama, kaga ya ta yi da rabi.
Maimakon na bayi ɗaya bisa
Aha.
Allah za ka kare ilimi.
Wa in kana thulutha jami'il tarikati afdal, idan kuwa ɗaya bisa uku na dukkan dukiya shi yafi, akhadha thulutha, sai ya karɓi sulusinsa. Wa hakaza wa hakaza wa hakaza. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Wannan dama dan uwa uwa su ne gaba.
Eh.
Ko masu su suna da yawa.
Eh, haka ne.
Kuma uba yana nan a sulusinsa.
Sulusi ko sulusi, eh, haka ne.
Wannan a dalu ne, ban gama ganewa ba.
Wanne?
Dalu.
Dalun. Wala yu'tabaru fil muqasamati man kana mahjuban min al-ikhwati li abin. Ba a la'akari a muqasama man kana mahjuban, wanda aka kare shi a ce za a yi rabo da shi, min al-ikhwati, daga cikin ƴan uwa, li abin. An samu ‘yan uwa li'abi, ‘yan uwa shaƙiƙai, da wa za a yi la'akari? Ba za a yi la'akari da li'abbai ba, ko da ba a la'akari da su. A gane? Na'am. Eh. Ala annahu idza kanat al-muqasamatu aw al-irth bit-ta'sib tahrumu al-jadd min al-irsi. Idan muqasama ko kuma ta'asib tana hana kaka gado, aw tanqusuhu an sudusi, ko kuma za ta rage masa abin ya karɓi abin da bai kai sudusi ba, utibira sahiba fardin, sai a yi la'akari ya ce shi sai fardin, sai a bai sudusi. Shi ya rubuta sudusi a gaba ko? Yawwa. To nan ne ga za mu insha Allah darasi na gaba, ma'anar muqasama. Yaushe ne muqasama za ta fi kyau ga kaka? Yaushe ne muqasama da sulusi duk ɗaya? Yaushe ne sulusi ya fi kyau ga kaka? Ina fata an gane. Dama yawan magadan ne shi ne abin la'akari. Kaka in ya yi karatu, ko kuma shi ma karatun ne ya tambaya, in ya tambaya ma karatu ne, yawa sai a ce ai, ya ce ni wanne ne zan zaɓa, sai ai masa lissafi a ce ai kaza dawa dawa aka bari, ya yi bayani, ce in ka zaɓi kaza ya fi, ko a ce masa muƙasama, ko a ce masa sulusi, ko ba haka ba? To wannan shine ko sulusi, ya danganta da yadda magadan suke da kuma waɗanda aka bari. Yawa, in ce matan aure ba a yi musu raddu, duk yadda miji yake Komai yawan dukiya, inda ‘ya'ya matan aure za su samu sumuni, a raba musu su huɗu, in su huɗu ne. Haka idan mata ta rasu tana da ‘ya'ya, ko a wannan mijin ko ta baro su a gidan wani, za a raba dukiya kashi huɗu, a baiwa mijinta ɗaya. To komai yawan dukiya ba za a ce za a ƙara masa ba saboda sun daɗe. Komai yawan dukiya ba za a ƙara wa matan auren ba don a ce ai su huɗu ne, da huɗu da ɗaya duk ɗaya. Wataƙila yana cikin dalilan da mata ba sa son abokiyar zama, ko shi ma sai ma zai iya shiga. Yanzu idan mai gida ya mutu, amma ko ba ke wannan magana da, amma za su iya faɗa.
Sai dai a cikin zuciya.
A zuci za a bari, amma ya ce in mai gida ya mutu, wato in ni kaɗai ce duka za a bani sumunin? Eh, amma idan yanzu mu huɗu mu raba.
Wajen wannan muƙasama da waɗanda aka magana. Sulusu jami'in malin.
Na?
Wannan da aka ce muƙasama ko sulusu jami'in malin.
Eh.
Aka makalla ina uwa ne mai neman sulusi. Wannan sulusi ne ban gane ba.
Eh, uwa ce mai neman sulusi ba, za ka gane insha Allah ta'ala. Ka gane? Darasinmu na mako mai zuwa, da yardar Allah shi bai bayyana mana komai dalla-dalla.
Ko muna nan da
Mai rabawa yana da cewa raba kaka yawan ne.
Eh? Mai rabon?
Yake rabawa shi ainihin kakan.
Eh, to zai iya in ya tambaye sai ya zaba masa. Kuma amma dai mu lura da cewa kaka ya kusa mutuwa. Ko bai kusa mutuwa ba kaka?
Kuma ka kwatanta ne ko
Eh, ko kuma ma su suke riƙe da shi, ko ba gaba. To aka ce a madadin ka bai wanda ya kusa mutuwa ka bashi da yawa. Ai watakila ka bai ƙanana da yanzu za su fara rayuwar. Sun fi kwaɗayin kuɗi. Haka ne?
Kuma a cikin nasun kakan bai da shi ma suna tallafa
Za su ba shi kai? A, ai suna riƙe da shi. Na'am. Wanda ya mutu ya bar, wanda ya mutu ya bar kaka, ya bar zaujatun, ko ya bar akhun shaqiqun da akhun shaqiqun. Ya mutu ya bar kaka, ya bar matar aure, ko mu ce matan aure. A nan abin da za mu yi shi ne mai, wanda ya sa abin da za mu yi? Saboda me? A fitar da rabon matar aure ko matan aure. Farko ita malam ita ce mai ba mu yanayin rabonmu, ko ba ka ba ta ɗaya. Saura nawa? A cikin takwas saura nawa? An ɗau ɗaya. Bakwai. To a nan a bakwai ɗin nan waɗannan kaka me ya fi masa? Muƙasama. A ce a raba, a haɗa a raba, a gauraya a raba. Ko ba? Saboda haka sai a ce ya za a yi a raba to? Ta Na'am.
Ina ganin matan ma ba za ta samu ba, kasonta takwas ba ne, don babu ɗa da zai sa a samu.
Oh, ba ɗa ko? Gaskiya tun da ba ɗa huɗu ne. Hudu ne. Ɗaya bisa huɗu, saboda haka huɗu sai mu ce a cikin huɗu tana da ɗaya. Saura nawa? Saura uku. To ukun nan su nawa ne waɗannan? Su uku? Ɗaya, ɗaya, ɗaya.
Yanzu wannan masa.
Ya fi masa yanzu
Ya daidai da su.
Kowa ya samu rubu'i.
Ya samu ya daidai da su.
Kowa duk sani daidai mukasama kenan. Eh. Malam Musa ya gane? Ka ki sai mai littafi na nahawun turanci. Littafin nahawun turanci. To ai baka san kuɗin ba. Eh? 5,000. Littafin bature ya faɗa da ku.